بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 19 ga watan Rajab, wata na bakwai a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya dawo da mu a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Karatunmu da ya gabata mun je ƙarshen babi. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi a bisa kan sabon babi, bisa kan hadisi na 499, babu salatul khawf, babi wanda zai bayani akan sallar tsoro. Yana daga cikin hikimar Allah ta'ala da ya tsara ta hanyar annabin shi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yanda za a ɗora gudanar da sallah idan ana cikin halin tsoro. A dan komai ba saboda wato ita sallan nan a musulunci wajibi ce, babu wani hali daga cikin halaye wanda mutum zai barinta, sai dai idan mutum ya shiga cikin hali na rashin hankali. Idan hankalin shi ya gushe, to a irin wannan halin wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi alqalam an thalath, an ɗauke alƙalami daga mutane uku. To kaga in dai ba hankali ba ne ya gushe, duk ma halin da mutum yake ciki to sai ya yi sallah. Wannan dai yana nuna mama mahimmancin sallah da girmanta a cikin addinin mu na musulunci. Sai dai mutum zai yi ta a yanayin da ya samu kanshi, gwalgwadon yanda yake iyawa. Fattaqullaha mastata'tum. Allah ta'ala ya ce ku ji tsoron Allah gwalgwadon iyawarku. Saboda haka in mutum ya shiga cikin wani yanayi wanda ba ta yiwuwa kamar yadda aka shari'anta ta, to sai ya yi ta gwalgwadon yadda ta sawwaka. To wannan babin yana karantar da mu sallar tsoro, kamar yadda muka ji sallah ta wanda yake marar lahiya ga yanda zai yi sallah, wanda yake balaguro ga yanda zai yi sallah, wanda yake cikin hali na tsoro to shi ma akwai yanayin yanda zai yi sallah. Sallar tsoro ita ce lokacin da ake cikin halin tsoro. Tsoron da ake nihi shine tsoro na maƙiya, lokacin da ake yaƙatar maƙiya ana jin tsoron kar a tsaya sallah su zo su kwakwaɗe mutane gaba ɗaya. To musulunci dama ba ƙauyen addini ba ne, ba kidahuman addini ba ne, addini ne wanda yake da tsari. Bayewa saboda ibada da bautar Allah a salwantar da rayukan musulmi baki ɗayansu, musulunci bai yarda da wannan ba. Saboda haka ya tsara musu lokacin da suke cikin yaƙi da maƙiyansu, suna cikin tsoro da fargaba na cewa kowane lokaci sun iya zuwa su kawo masu hari. To lokacin yaya ne ya kamata su gudanar da sallah? To shine wannan babin zai karantar da mu. Kuma ita sallan nan ta tsoro, wato sai tsoro na yaƙi, kuma yaƙin ya kasance shari'antaccen yaƙi ne a musulunci. Domin in yaƙin da kuke ba yaƙin da musulunci ya shari'anta ba ne, to bai halatta ba ku yi wannan sallar. Misali, yaƙi na jihadi wanda musulunci ya tsara da sharuɗan shi da wato yanda yake a tsare dai a musulunci, idan ya cika sharuɗan shi yana karɓa sunan jihadi, to a wannan lokacin ya halatta a gudanar da sallar tsoro a cikin shi. Na biyu, lokacin da ake yaƙatan 'yan tawaye, kawar musulmai ne su ma, amma ana zaune lahiya kawai sai suka nuna cewa za su yaƙaci gwamnati, za su kashe musulmi, to wannan 'yan tawaye ne. A ga a musulunci ko da su musulmai ne ana yaƙatar su. To irin wannan 'yan tawayen in an je yaƙatar su, shi ma ya halatta a yi sallar tsoro, saboda ana jin tsoron in an kabarta sallah, kamar dai halin da ake ciki yanzu. Kaga 'yan ta'adda da 'yan tawaye da 'yan iska da 'yan hoshi da barayi duka ga su nan, sai su zo suna kama musulmai hari, ana cikin sallah ma su kashe musulmai. To irin wannan kaga ba a cewa to ai su musulmi ne ba a sallar tsoro. A in dai ana yaƙi, kuma in dai musulunci ya yarda da yaƙin, to ana yin sallar tsoro. Da haka ko da 'yan tawaye ne musulmai, su ma suna sallah, suna fa ai musulunci ya yarda a yaƙaci 'yan tawaye, ko gwamnatin musulunci ce, in dai wasu suka yi tawaye suka ci su ba za su yi ma gwamnati da'a ba, suka ɗauki makami, wannan 'yan tawaye ne, musulunci ya yarda a tura runduna a yaƙace su. Wannan rundunar take yaƙin su, matuƙar lokacin sallah ya halatta gare ta ta yi sallar tsoro. Haka ma ɓarayi da 'yan fashin daji da 'yan kidnapping da 'yan ƙwace, irin wannan ɓarayin masu tare hanya suna ƙwace, duka in dai ana jin tsoron su.
An huta domin yaƙi da su, sai ana jin tsoron sun iya kawo hari a kowane lokaci, to za a iya yin wannan sallar ta tsoro. Da haka kenan yaƙin da ya halatta a yi sallar tsoro cikin shi shine yaƙi wanda musulunci ya yarda da shi. Amma in ya zama na yaƙin asali ba musulunci ba ne, yanzu kamar 'yan tawaye, su yaƙi suke su ma ko? To ba ta su musulunci ya yarda da wannan yaƙin nasu, to su ba su da damar yin sallar tsoro. In suka yi sallar tsoro, wannan sallar tasu ba ta yi ba, saboda ba a yadda da yaƙin su ba ma a musulunce, balle su ce suna cikin tsoro, su suka sa kansu cikin wannan tsoron. Haka ma ɓarayi, bayan ya ɓarayi sun je hosh, sai ana neman su, sai suna neman su ma wanda ke neman su, wanda ya samu wani ya kwaɗe, sai ya ce to mu yanzu ya kamata tunda muna cikin tsoro mu yi sallar tsoro. Kaga wannan yaƙin na ɓarayi ba a yarda da shi ba a musulunci ko? To don haka ba za su yi sallar tsoro ba. Da haka in ka ɗauki wannan ma'aunin, shi zai tantance maka tsoron da ya halatta a yi sallar tsoro cikin shi da wanda bai halatta ba. Kenan sai tsoron da musulunci ya yarda da shi. Sannan ita wato shi tsoron nan, sallan nan ta tsoro tana da sharuɗa, tana da sharuɗa kamar da za mu gani kenan, kuma tana da sifofi daban-daban wanda ta zo da shi. Abin da ya nuni akan halaccin yin sallar tsoro, Alkur'ani ya nuna akan halaccin yin ta, hadisan manzon Allah sun yi nuni akan halaccin yin ta, malamai sun yi ijma'i gaba ɗaya cewa ya halatta a musulunci a yi sallar tsoro. Aga dalili na Ƙur'ani a surori guda biyu. Cikin Suratul Nisa, Allah ta'ala ya ce: wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka wal ya'khudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka wal ya'khudhu hidrahum wa aslihatahum, zuwa ƙarshen aya. Wannan aya ta sifanta ma har yanda ya kamata a yi ita sallar tsoro ɗin. To kaga wannan aya ta faɗi sallar tsoro, amma lokacin da tsoron yake tsoro ne ɗan sama-sama haka, ba mai tsanani ba, lokacin nan ne ake irin wannan wadda aya ta sifanta. Don tsoron kala biyu ne, akwai tsoro mai tsanani sosai, akwai kuma tsoro wanda bai da tsanani. To in baya da tsanani sosai, to sai a yi aiki da wannan ayat ta Suratul Nisa, bayanan da ta yi da sharhin da malamai suka yi wajen tafsirin ta, shine za a yi aiki da shi. To amma idan tsoron ya kai tsoro, yana da tsanani ƙwarai, babu nutsuwa, to sai Allah ta'ala ya faɗi wata kala a cikin Suratul Baqara: fa in khiftum farijalan aw rukbana. Sai Allah ta'ala ya ce idan kuna cikin halin tsoro, to sai ku yi sallan nan rijalan, kuna tahiya akan dabbobinku ko kuna tahiya ƙasa kuna gudu, aw rukbana, ko kuma kuna akan dabbobinku, ko kuna kallon alƙibla ko ba ku kallon alƙibla, sai ku yi. Don haka kenan waccan idan tsoro mai sauƙi ne, wannan idan tsoro mai tsanani ne. Hadisai kuma wanda suka yi bayani akan sallar tsoro, babin ne muke zai karanto hadisai da dama cewa manzon Allah da kanshi ya yi a aikace. Ijma'i kuma babu saɓani wajen malamai cewa ya halatta a yi sallar tsoro. Saboda haka sallar tsoro tana da halaye guda biyu. Hali na farko shine lokacin da maƙiya ya zamanto suna wajen alƙibla. Kenan inda ake tunanin maƙiya wanda ake jin tsoron kar su zo su yi mamaya, ana tunanin inda za su hutawa ɓangaren inda alƙibla take ne ko? Hali na biyu shine lokacin da ake tunanin ba ɓangaren alƙibla ba maƙiya za su huto, ko dai za su huto daga yamma ko kuma daga kudu ko kuma daga arewa. Yana ana tunanin cikin ɓangarori ne inda ba nan ne alƙibla yake ba. Yanzu na alƙiblan ma ai gabas take ko? To in gabas ne ake tunanin maƙiya su huto, to sifar ta daban. In kuma wani kote ne wanda ba gabas ba, to sifan ta daban. Yanzu ana tunanin makiya za su hutawa daga yamma ko daga kudu ko daga arewa. To nan tana da sifofi kusan guda huɗu ita sallar tsoro a wannan lokaci. Cikin sifofin nan huɗu sai a yi guda. Bari in ga ko da biyu cikin su. Ɗaya sifa ta farko, cikin lokacin da ake tunanin makiya ba wajen alƙibla suke ba, idan shine liman sai ya shiga gaba.
In ya shiga gaba sai ya raba mamu gida biyu, ya kasa su jama'a biyu. In su 10 ma ne, sai ya yi kashi biyar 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 ko? Eh, biyar biyar da su. Kenan in ya raba su gida biyu, yanzu kashi na farko sai su zo su jera bayan shi, su kuma wancan biyar kin ba a yarda ba su zo su jera, sai dai su tai su yi gadi, su riƙe makaminsu, su yi ta wange-wange, haka za su yi su. Liman idan ya yi kabbara, waɗannan su yi kabbara tare da shi, sai ya yi raka'a guda tare da su, tare da takabiratul ihram. Kenan sun samu raka'a guda zur, shikenan sai su tashi su tahiyar su. Kaga ba su ida ba ko? Ba ta ƙare ba, amma haka kawai za su tashi, an yahe masu saboda tsoron da ake ciki. Sai su tashi, wannan tahiyar da za su yi an yahe masu, kuma wannan juya ma alƙiblar da za su yi duka an yahe masu. In suka tashi suka tai yanzu sai su amshi filas filas ta wa'ancan waɗancan masu tsaro. Kowa ya je ya tsaya wajen ɗayan, shi kenan shi sai ya taho shi ma ya kama sau. Duk wanda ya je ya tsaya wajen shi sai ya zo ya kama sau. Yanzu raka'a nawa liman ya da wancan? Guda. To wannan su kuma da suka zo raka'a nawa kai da su? Ko ɗaya ba a yi ba yanzu. To liman sai ya ci ko raka'a guda tare da su. In ya ci ko raka'a guda tare da su, yayi nawa kenan? Su kuma ha sai ya zaman tahiya tare da su, sai ya yi sallama tare da su. Sai su in liman ya sallame, su sai su tashi su ciko raka'a guda guda. Su ma waɗancan wanda suka tahi sai su ciko raka'a guda guda. Kenan lokacin da liman ya sallame duka za su ciko raka'a guda guda. Wannan sifa na farko kenan. Kaga wannan an yi adalci cikin wannan sallah, saboda waccan jama'a an yi raka'a guda da ita, waccan ma wannan ma an yi raka'a guda da ita. Waccan jama'a ta farko ta samu kabbar harama tare da raka'a guda, wannan kuma ta biyu ta samu raka'a guda tare da sallama tare da liman. To shine adalcin da aka masu. To wannan sifai ta farko kenan. Sifa na biyu shine liman ya zo ya raba jama'a biyu, saura su je su yi gadi, saura su zo su yi sawu bayan liman. Idan liman ya yi raka'a guda fal, kawai sai ya zauna ya zaman tahiya daga raka'a guda, eh sallame, su ma su sallame, sai su tashi su tahi wajen waɗancan wanda ke gadi. Su kuma wancan masu gadin na farko sai su taho, ai liman ya sallame ko, sai tsaya ta kyafce kyafce yana jiran su. Da sun taho sai sake kabartawa tare da su, sai ya raka'a guda ɗaya sai ya sallame, shikenan. Liman ya yi raka'a nawa? Su kuma sun yi raka'a nawa? Guda guda, ba sai sun ciko ba, ta isa. A wannan karan kaga ita raka'a guda guda ce suran za su yi ko? To wannan shi ma akwai ruwayoyin da suka yi nuni akan haka, duk dai ba su da ƙarfi sosai. To wannan ne wato bi kenan daga cikin sifofin sallar tsoro lokacin da ya zama ba a fuskantar alƙibla. Idan kuma ana fuskantar alƙibla, to hadisi zai yi bayani duka, ba sai na dogon surutu ba. Babu salatul khawf, babi na sallan tsoro. An Salih bin Khawat radiyallahu anhu amman salla ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama yawma zatir riqa. Daga Salihu dan Khawat radiyallahu anhu, yaddan Allah ta tabbata a gare shi. Wato Salihu ibn Khawat, yadda Allah ta tabbata a gare shi. Shi Salihun ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Shi kuma Khawat din sahabi ne radiyallahu anhu. Kenan shi Khawat sahabi ne, Khawat ibn Jubair kenan radiyallahu anhu. Amman salla ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, daga wanda yayi sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba ga kowa yi ba ko? Eh, an ce dai daga kenan shi Salih ibn Khawat ya rawaito wannan hadisin daga wa? Daga wani sahabi wanda yayi sallar tsoro tare da manzo Allah sallallahu, amma bai gaya mana sunan sahabin ba. To akwai wasu riwayoyi da suka bayyana sunan shi. To kuma da a bayyana sunan shi da ka a bayyana sunan su duk uwa su ɗaya, saboda mi? Saboda sahabi ne. As-sahabatu kulluhum udul. Malaman hadisi sun ce sahabbai gaba ɗayan su adallai ne. Ke yasa ko an gaye suna ko ba a gaye suna ba, in dai an ce daga wani sahabi, zan ce ya ƙare. Don haka wannan riwaya daga wani sahabi wanda ya salla tsoro tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yawma zatir riqa, ranar da aka yi yaƙi wanda ke da suna ghazwatu zatir riqa. Wannan ghazwatu zatir riqa an yi shi ne a Najadu. Kalmar Najadu suna ne na wuri wanda yake da tudu, shi ake ce ma Najadu.
To shi kuma Najadun nan, wuraren da ake ce ma Najadu gaba ɗaya daga wajen duwatsun Yamama ne har zuwa yankin Iraki. Duka wannan ana kiransu da suna Najadu saboda wajaje ne wanda suke da tudu. To wannan sallah an yi ta a wannan sallah kenan an yi ta a can yankin, can wajejen Najadu. Sannan ghazwatu zatir riqa, wannan yaƙin da ake ce ma ghazwatu zatir riqa, abin da yasa aka sanya ma wannan yaƙin suna zatir riqa, ar-riqa'u shine kyallaye ko kuma tsumma, shine ar-riqa'u. Ko yagaggun takardu ko tsumma ana ce mashi wato ar-riqa. To dalili da yasa aka kira wannan yaƙin da wannan suna, saboda yaƙin an yi shi cikin tsanani da wahala. Sahabbai sun yi tahiya ƙasa wadda har suka kai ƙahuwansu suna wato rarakewa, suna yin ruwa saboda tsananin wahalar tahiya. Ƙahuwa suna rarakewa suna ruwa, sai da suka kai suna samun wasu ƙyallaye ko kuma su samu wani ganye sai su lulluɓe ƙahuwansu da shi. To kaga wannan wanda suka ɗora lulluɓe ƙahuwan shine arriqa. To shi yasa sai aka kira yaƙin da suna ghazwatu zatir riqa, sabili da wannan wato rarakewa da daga-dagansu suka ɗora. Anna ta'ifatan min ashabihi saffat ma'ahu, lalle wata jama'a daga cikin sahabban shi sun yi sau tare da shi. Wa ta'ifatan wijahal adu, ita ka wata jama'a tana huskantar maƙiya. Kenan ka gana an raba jama'a gida nawa? Gida biyu. Wata jama'a ta yi sau tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wata jama'a kuma tana can tana kulawa saboda kan maƙiya su zo su halma mutane suna cikin sallah. Fa salla bil ladina ma'ahu, sai yayi sallah tare da wannan jama'a wadda take tare da shi raka'atan, raka'a guda ɗaya. Thumma thabata qa'iman, sannan ya tabbatu a tsaye. Wa atammu li anfusihim, sai suka ci koma kawunan su raka'a guda. An yi raka'a guda da su, ko da liman ya miƙe tsaye, su ma suka miƙe, su sai suka yi da ciko guda guda. Shi kuma liman ya yi dogon tilawa ko ya tsaya tsaye, sai da suka yi da ciko raka'a guda guda suka sallame. Kaga ana ai mamu sun saba ma liman ko? To a nan ya halatta mamu su saba ma liman kuma su riga shi sallamewa saboda uzuri na tsoro. Don haka nan kaga an ba da damar su shiga gaban liman, saboda ko da liman ya raka'a guda da su ya tashi tsaye, su sai suka yi da ciko ma kansu guda guda. Da suka ciko ma kansu guda guda suka sallame, kaga sun riga shi ma sallamewa. To shine ya ce wa atammu li anfusihim, suka cika makawunan su, thumma sarafu, sannan suka tashi, fasaffu wijahal adu, suka tafi suka yi sahu a can wajejen makiya. Kenan suka karɓi waccan jama'a ko. Waja'at ta'ifatul ukhra, ita kuma waccan jama'a wadda ita ce ta yi gadi, sai ta zo, fa salla bihim raka'ata allati baqiyat, sai yayi sallah da su raka'ar da ta rage. Thumma thabata jalisan, sannan ya tabbata a zaune. Kenan wajen tahiya sai ya tabbata a zaune ko, su kuma sai suka tashi. Wa atammu li anfusihim, suka tashi suka ci koma kawunan su raka'a guda guda. Thumma sallama bihim, sannan sai ya sallame da su. Kenan duk wanda ya tashi ya ci ko raka'a guda guda sai ya zaune ko, in zaune sai ya jira sallamewar liman. Sai da duk suka gama ci ko raka'a guda guda, sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sallame tare da su. Muttafaqun alaihi wa hadha lafzu Muslim. Wannan lafazin Muslim ne. Waqa'a fil ma'rifa li Ibn Manda an Salih ibn Khawwat an abi. To kaga wannan a riwayan ita ma tana nuna lokacin da makiya ne ba su a wajen alƙibla. Lokacin da ake tunanin makiya ba wajejen alƙibla za su hutawa ba, lokacin nan ne ake yin wannan. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala ghazawtu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qibala Najd. Daga Ibn Umar yadda Allah tabbata a gare shi ya ce na yi yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a can wajejen Najadu. Fa wazainal aduwa fasafafnahum, sai muka wato ceci makiya inda suke, muka masu sau. Fa qama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa salla bina, eh manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe yayi sallah da mu. Fa qama ta'ifatun ma'ahu, sai wata jama'a ta miƙe tare da shi. Wa aqbalat ta'ifatun alal adu, ita ka wata jama'a ta huskanto akan makiya. Anan ma an raba dai jama'a gida biyu ko, wata ta tsaya tare da shi, wata kuma tana huskantar makiya. Kenan ita ma wannan riwaya ta nuna makiyan dai ba wajen alƙibla suke ba yanzu. Wa raka'a biman ma'ahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ruku'i tare da wanda suke tare da shi. Wa sajada sajadatayn, ya sajadodi guda biyu.
Thumma sarafu makana ta'ifati allati lam tusalli, sannan sai suka tashi suka je wajen waccan jama'a wadda bata yi sallah ba. Faja'u, sai suka zo, faraka bihim raka'atan, sai yayi raka'a guda da su, wasa da sajdatai ne, sajadodi guda biyu, thumma sallama, sannan ya sallame. Faqama kullu wahidin minhum faraka'a li nafsihi raka'atan, sai kowanne ɗaya daga cikin su ya tashi ya ci koma kan shi raka'a guda, wa sajada sajadatai ne, ya sajadodi guda biyu. Muttafaqun ala lafazul Bukhari. Kenan wannan irin sifar da muka ambata ce. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala shahidtu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama salatal khawf. Daga Jabir, yadda Allah tabbata a gare shi, ya ce na halarci sallar tsoro tare da ma'aikin Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Fa safafna saffaini, sai muka yi sau biyu. To kaga nan wurin gaba ɗaya jama'a sun shiga. Wannan kuma lokacin da makiya ake tunanin wajen alƙibla za su hutawa. To lokacin gaba ɗaya kowa yake shiga cikin sallah, amma dai duk da haka sau biyu ake yi. Eh, ko da mutane yan kaɗan ne, ko ku 10 ne, sai biyar su shiga gaba, biyar su koma baya su yi sau biyu ake yi. To shine ya ce fasafafna saffai, sai muka yi sau biyu. Saffun khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wani sau a bayan ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wal adu bainana wa bainal qibla, kuma maƙiya suna tsakaninmu da alƙibla. Fa kabbara annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi kabbara. Wa kabbarna jami'an, baki ɗayan mu muka yi kabbara. Thumma raka'a, sannan yayi ruku'i, wa raka'ana jami'an, muka yi ruku'i baki ɗaya. Saboda mi? Saboda wajejen alƙiblar da suke huskanta nan ne ake tunanin maƙiya za su hutawa. To kaga in an yi ruku'i ma, ai in wani ya taho ana iya ganin shi, ba hatsari sosai. Saboda haka sai suka yi ruku'i baki ɗaya. Thumma rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, sannan manzon Allah ya dago kanshi daga ruku'i, wa rafa'ana jami'an, muka dago gaba ɗaya. Amma ita wannan sallai kuma ba a aje makami, ana cikin yin ta kowa da makamin shi ko, kamar yadda ayar Qur'ani ta ce wa khudhu hizrakum. Eh, kenan don haka ba a aje makami, makami yana ga hannu. To da makamin wuka ce a da ko takobi, yanzu kuma makamin ya zama aiki, wani nauyi ma gare shi. To ko da yana da nauyi, dole ka riƙe shi, saboda wannan nauyin mai sauƙi ne akan nauyin da zai tarda ka. Don haka ana sungume da shi, kuma lokacin da aka tashi tsaye ana cikin shiri ne, domin da a ce ana cikin sallah sai maƙiya suka zo, shikenan sai a ji tsoron Allah a ci gaba da yi. Kaga babu wannan magana. In maƙiya suka tunkaro sallah, daga na wurin za ta yankewa. To shi yasa Allah ta'ala da ya sifanta yanda ake irin wannan sallai sai ya ce wal ya'khudhu hizrahum wa aslihatahum, su ɗauki makamansu kuma su shiga taitayinsu. Na'am. Manzo Allah sallallahu ya dago daga ruku'i, mu duka muka dago. Summan hadara bis sujud, sannan ya gangara ta hi sujada. To sujada akwai matsala ko? Saboda aka yi sujada can ba a ganin mai tahuwa. To shi yasa ko da manzo Allah sallallahu ya je sujada, wasafu alladhi yalihi, sai ya sujada shi da sawun da yake kusa da shi. To shi ma na baya, wa qama saful mu'akhkhar, shi kuma sawun na baya sai yayi tsaye fi naharil adu, yana huskantar maƙiya. Falamma qada sujuda, ko da manzo Allah sallallahu ya gama sujada, qama saful ladhi yalihi, sai wannan sawun wanda yake bi mashi sai ya miƙe. Fa zakara hadisi, sai ya ambata hadisin. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, thumma sajada wa sajada ma'ahu saful awwal, sannan yayi sujada, sawun farko yayi sujada tare da shi. Falamma qamu, ko da suka miƙe, sajada saffu Thani, sai shi wannan sawun na biyu da ya ga sauran sun tashi tsaye ko, shi ma sai ya tahiye sujada shi wanda bai yi ba. Thumma ta'akhkhara saffu al-awwal wa taqaddama saffu Thani, sannan sawu na farko ya komo baya, sawun baya kuma ya koma gaba. Ina aka yi wato changement na place ko, saboda yanzu su ma a masa abin da aka ma waɗancan, a rama ma kowa. Rahu Muslim, Muslim ya rawaito shi. To irin wannan sallolin ya kamata duk wani jami'in tsaro a ce ya iya ta, in dai ba Kirista ba ne shi. A in Kirista ne shi kenan, dama Kirista ba ya sallah ko. Amma kaga duk jami'in tsaron da ya san shi musulmi ne, to kusan ma shi ya cancanta a ce ya hi limamai sanin yadda ake irin wannan sallah. Domin kaga limami sai ya yi rayuwa har ya kare bai irin ta ba. Kai kuma jami'in tsaro gobe goben nan ana tura ka mission, dole sai ta kama ka. To kaga baka iya irin ta ba akwai matsala. Yasa ire-iren waɗannan karatuttukan akwai buƙatar jami'an tsaro wato su koye su.
Matuƙar su musulmi ne, suna karɓa sunan musulmi, domin wannan tsari ne na musulunci cewa lokacin da kuka tai mission kuna jin tsoron kar ku tsaya sallah a zo a kawo maku hari, to an tsara yadda za ku yin sallah, saboda musulunci ba ƙauyen addini ba ne, addini ne mai tsari, komi ya tsara. Saboda haka kenan wanda ya jahilci yadda ake yin ta, yana matsayin jami'in tsaro, soja ne ko polisi ko jandarma, dole ne gare shi ya ƙoƙarin binciken yadda ake yin wannan sallai. In ka bai iya ta ba, kaga zai je ta shan wahala, domin in bai iya wannan ba dole ya sallah yanda ya iya. Wali Abi Dawud an Abi Ayyashin Zuraqi mithluhu wa zada innaha kanat bi Usfan. Ya ƙara cewa wannan sallai ta kasance ne a Usfan. To dama wajaje huɗu inda manzo Allah sallallahu alaihi ya sallar tsoro, cikin wannan wajajen akwai Usfan. Akwai Usfan, ina Usfan ita ce take nan gabacin Madina ko. Walin Nasa'i min wajhin akhar an Jabir radiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam salla bi ta'ifatin min ashabi. Manzo Allah sallallahu alaihi yayi sallah da wata jama'a daga cikin sahabban shi raka'atayn, raka'o'i guda biyu, thumma salla bi akharina, sannan ya salla da wasu raka'atayn, raka'a biyu, thumma sallama, sannan ya sallame. Wa mithluhu li Abi Dawud an Abi Bakrata wa ana Huzaifah radiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam salla salatal khawfi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah sallar tsoro, wa bi haula'i raka'atan wa haula'i raka'atan, yayi raka'a da waɗannan raka'a guda da waɗannan, walam yaqadu, ba su cika ba. Ai kenan raka'a guda guda ko. Rahu Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Sahu Ibn Hibban. Wa mithluhu inda Ibn Khuzaimah an Ibn Abbas radiyallahu anhuma wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce salatul khawfi raka'atun, ita sallar tsaro raka'a ɗaya ce tal ake yi, ala ayi wajihin kana, kuma duk inda huska ta kasance, ba dole sai an kalla a kibla ba. Rahul Bazzar bi isnadin da'if. Wannan hadisi isnadin shi mai rauni ne, amma dai ga abin da ya faɗi. Wa anhu marfu'an laysa fi salatil khawfi sahawun, babu rabkanuwa cikin sallar tsoro. Ai wannan hadisin duk da yana da rauni, amma bayani mai muhimmanci. To wanda yake cikin halin tsoro an yi mai rangwame da dama a wajen sallan nan ko. Ayar Qur'ani ta nuna cewa sallan nan in ta kama a yi ta ana tahiya, in ta kama a yi ta bisa dabba, in ta kama ko ana kallon alƙibla ko ba a kallon alƙibla a yi. To ina zancen rabkanuwa kuma? Ai zancen mutum ya yi mantuwa ko ya yi rabkanuwa. To don haka kenan babu rabkanuwa ita cikin sallar tsoro. Ko da rabkanuwa ta kama liman an yahi mai, ba sai ya yi kabli ba ko ba'adi. Allahu ta'ala a'lam. Wannan shine ƙarshen hadisan cikin wannan babi. Akhrajahu ad-Daruqutni bi isnadin da'ifin. Abinda mun karanta na daidai Allah ta'ala ya amfane mu da shi, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu su nuna mu su mu gyara. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.